Masu sauraro, ga mu ɗauke da ci gaban labarin ku na Ƙawar Matata Zan Aura, kashi na huɗu. Idan kai ko ke ba ƙwace a tashar mu, to ku yi mana subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku, sannan wannan shi yake ba mu ƙwarin gwiwar kawo muku shirye-shiryenmu a kan lokaci. Sai ku biyo mu, yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya, masu sauraro.
Tun da ya fara maganar ta kafe sa da ido, hawayen ma da take fitarwa ya tsaya cak, sai rawar jiki da bugawar zuciya da kawai take yi. Ɗauke idon sai daga kanta ya ce, "Ban damu da maganar ki ba Rafi'a, buƙata ta ita ce ki yarda kuma ki ji cewa Jafar Wakil yana son ki. So ba na abota ba, na aure, auren ki zan yi Rafi'a." Ba tare da yayi aune ba ko ya zata, ya ji saukar yatsun hannunta akan kyakkyawar fuskarsa mai cike da saje. Abin da ya haddasa masa cin wani uban birki ji kake ƙi. Abin da ya sa su wata girgiza, hakan bai sa Rafi'a ta daina tsumar da take yi ba. Idanunta har yanzu na kansa, ya saki baki yana kallonta. Rabon da a sa hannu a mare shi har ya manta. Buɗe ƙofar ta kai hannunta za ta yi, yayi saurin danna fin ɗin, ta juyo cikin bala'i ta ce, "Zan ci kutumar ubanka Jafar, zan yaga alfarman mutuncinka matuƙar baka buɗe min motar nan ba." Hannu ya sa ya toshe kunnensa, ta sake ɗaga murya cikin ƙaraji ta ce, "Ka buɗe min mota nace, stupid man ka." Bata rufe bakinta ba, ya cafki bakinta da nasa, ai bai gama kama harshenta ba ta gartsa masa cizo a harshe da ke cikakken ɗan iya ne, ido kawai ya rintse, ya sake tura harshen nasa cikin bakinta yana ƙoƙarin sanya ƙarfi ya janyo ta jikinsa. Ta cure jikinta, ta bankara, ta ƙwace, ta zame daga kan kujerar, ta rushe da kuka ta ce, "Na shiga uku ne Rafi'a, wannan wace irin bakar rana ce, jama'a me yake faruwa da ni ne?" Buɗe motar yayi, ya buɗe Firdausi ya ce, "Je ki little, jirani." Kafin ya ankara, Rafi'a ta buɗe motar ta dire waje kamar wata mahaukaciya, ta kwasa da gudun bala'i ta runtuma cikin daji. Cikin tashin hankali ya fito ya bi bayanta a guje, da ke dogo ne, ita kuwa tsayin ba sosai ba. Sai gashi ya cin mata da taimakon bishiyar da ta yi karo da ita, ta ciki goshinta, ta yi baya ta ga za ta faɗi, ya tare ta, ta faɗa hannunsa. Ga matsanancin mamakinsa sai ya ga ta faɗo hannunsa sumammiya. Abin da ya ƙara fitar da shi hayyacinsa, ya ɗaga kai ya kalli Firdausi da ta dafa ƙirji tana son magana, amma tsoron jizginsa ya hana ta, ya ce, "Me hakan Firdausi, saboda na ce ina son ta shine har ta suma?" Ciza leɓe ta yi ta ce, "Yaya abin da girma, ka taimake ta, ka yi mata urgent treatment." Sabar ta yayi a kafaɗarsa ya sa ta a mota ya shiga cikin gari kai tsaye wani asibitinsa ya nufa saboda bai daɗe da buɗe shi ba. Ya ɗauke ta kamar bebi ya shiga da ita har ɗakin da za a duba ta, ya cire babbar rigarsa, duk likitocin da ke asibitin ya hana su taɓa ta, da kansa ya yi treating nata, ya cire mata iccen da ya shige goshinta, ya wanke gurin da magani. Yana tsaka da dressing ɗin gurin wayarsa ta fara ringing. Ya ɗaga, ganin namban Na'ima ya danna OK, bai ba ta damar magana ba ya ce, "Na je cikin Bauchi, ina da wani patient, ba ma lallai tafiyan nan yau ba, saboda yana da muhimmanci a gurina." Yana shirin kashe wayar ya ji ta ce, "Sweet, sweet, ka je gurin bestie ka ce na ce ta bani abin daɗi." Duk da damuwar da ke cinsa sai da ya yi murmushi ya ce, "Insha Allah zan yi ƙoƙari." Yana faɗin haka ya kashe wayarsa ya ci gaba da abin da yake yi. Yana gama dressing ɗin ta farka, ganin ta ɗaure da drip ya sa ta miƙewa ta fincike allurar ta watsar. Juyowar da zai ya ganta tana ɗaya dressing ɗin da ya yi mata. Ya nufo ta a guje yana cewa, "Ke wai me hakan? Ba ki da hankali ne? Jibiyan da kike jiwa kanki ciwo, kina tunanin hakan ne zai sa na janye ƙudurina?" Wani matsiyacin kallo ta yi masa, ya nufo ta da niyyar hana ta fita, ta juyo ta ce, "Wallahi tallahi ka ƙara matsata, sai na yi maka ihu na tona maka asiri, fariji maci amanar ƙauna. Ka ɗauka ni ‘yar iska ce da za ka zo min da wannan games ɗin? To ka yi gaggawar lashe amanka kafin ka fuskanci ƙasƙanci a gurina Jafar. Ba na zama inuwa ɗaya da maci amana, maha'inci, ɗan uwan sheɗan, mai burin shiga tsakanin ƙauna." Sakin baki ya yi tare da rungume hannunsa a ƙirjinsa, shi masifar tata ma burge shi take. Bai taɓa ganin mutumin da yake faɗa yana kyau ba sai ita. Yana wannan tunanin ta fice da sauri cikin sa'a tana fita ta faɗa Napep ta faɗa masa inda zai kai ta. Ko da ya fito bai ga alamar ta ba, ya tambaya aka ce ta hau Napep. Kafin ya je ya ɗauko rigarsa ya nemo Firdausa har ta kai sukul, tana zuwa ta nufi hostel. Tana ta wuce mutane ba ta gane suwaye har ta isa ɗakinta ta faɗa gado ta rushe da kuka tana furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi masibati wa aqlibni khairan minha." Ta jima tana kuka mai dafa zuciya, bata taɓa shiga tashin hankali irin na yau ba.
Ji ta yi an zauna a gefenta, ta tashi firgigit. Ajiyar zuciya ta ganin Nina ce, ta ce, "Me kuma, Pretty?" Kukanta ta ƙara wa ƙarfi, tana sa tissue tana tsane jinin da bai daina zuba a ciwon ba. Nina ce ta ɗauko wani ɗan ƙaramin akwati ta buɗe, ta ɗauko auduga da magani, ta yi mata dressing na gurin, ta ce, "Yanzu mutumin nan na jiya ya zo ya bani magunguna, ya ce na kawo miki. Garin yaya kika ji ciwo?" Ɗora mata magungunan ta yi a cinyarta, ta yi watsi da su, ta ce, "Ki je ki ce masa bana so, bana buƙata, ki haɗa masa da kayansa na jiya duka, bana so. Ya faɗi me yake so bayan wannan, na faɗa a abba na ya biya shi, ni dai roƙona ya janye furucinsa." Kwanciya ta yi ta ce, "Nina, me yasa mutane ba su son girman aminta? Me yasa ba su san darajar alaƙa ba? Me yasa Jafar zai yi min haka? Wallahi ban taɓa zato ba, ko da wasa na yi tunanin duk abin da yake min saboda bestie na yake min. Me yasa zai min haka? Me yake nufi da ni? Nina ya cutar da ni." Ko iya haka kalamansa suka tsaya, na rantse da Ubangijin da yake raya ni bayan ya kashe ni a kowane lokaci na yi bacci, ban taɓa jin tsanar wani mutum a raina ba, sai yau na ji tsanar Jafar Wakil ta ɗarsu a ƙoƙon zuciyata. Na tsani mutum maci amana. Ta ƙarashe maganar tana shigewa jikin Nina, ta ce, "Ko iya haka, da wani ido zan kalli bestie? Mijinta ya ce yana so na, har ya haɗa bakinsa da nawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wannan masifa da mai tai kama, ni kam na shiga uku na. Nina, Nina, ƙaddarori na suna da wahala." Miƙewa ta yi kamar zarariya, ta kalli gabas, ta ma manta da ciwon da ke goshinta. Ta yi sujjada ta ce, "Allah, in har ka kaddara yankewar alaƙata da Na'ima, alaƙar da ka sarƙa ta tun ba mu san kanmu ba, Allah kada ka yanke ta ta wannan hanyar, ka karɓi rayuwata na tafi na barta da mijinta, abin ƙaunarta, farin cikinta. Allah, na fi kowa sanin cewa bestie tana son mijinta. Allah kada ka bashi ikon cutar da ita. Allah ka cire masa so da sha'awar duk wata ‘ya mace a ransa. Ba ma ni ba, ya Allah, idan ka yi min haka ka gama min komai." Ji ta yi an rufe mata baki, ta ɗago. Nina ta ce, "Me yasa kike roƙon farin cikin wata har kike roƙon Allah ya kashe ki akan farin cikinta?" Share hawayenta ta yi ta ce, "Ba wata bace, bestie na ce wallahi, ta fi gaban haka a gurina. Zan iya ba ta rayuwata matuƙar za ta rayu cikin farin ciki. Me yasa mijinta zai ce yana so na? Nina, me bambanci na da Na'ima? Mutane suna cewa saboda aminta kama muke, to shi me yasa yake son raba amintanmu?" Murmushi Nina ta yi ta ce, "Ai jiya na faɗa miki baki yarda ba, Rafi'a, tun ranar bikin da kika gayyace mu na fahimci sinadarin da ke fita a idonsa. So ne da zallar ƙauna, amma wani mataki kika ɗauka?" Shiru tai na ɗan lokaci kafin ta ɗago ta ce, "Zan yanke mu'amala da matarsa na ɗan lokaci idan burinsa kenan." Girgiza mata kai tai ta ce, "Kada ki fara hakan, zai sa ta zarge ki. Ki ci gaba da mu'amala da ita, shi kuma ki taka masa dogon birki. Ki yi duk mai yiwuwa ki ga kin sa masa tsanarki ta yanda da kansa zai janye. Rafi'a, jiya da na faɗa miki haushi na kika ji, har kina cewa ba zai yi ba. To gashi dai kin gaskata ni." Jinjina kai ta miƙe ta faɗa bathroom ta yi wanka, ta dawo ta kwanta. Ranar duk wata lakca ba ta yi ba, tana jin wayarta tana ringing ta ƙi dubawa, balle ta ɗaga. Nina ce ta zauna tana ta rarrashinta tare da nuna mata ba fa wani abu ba ne, latsi ne irin na mazan zamani. Yanzu haka ma ba zai ƙara magana ba tunda ta nuna masa ba ta da mutunci. Da wannan ta samu ta ɗan samu kanta har ta ɗauki wayarta ta fara duba kiraye-kiraye. Kiransa ya fi 50 da layin da ta sani, sai na ɗayan da ya ringa turo mata saƙo jiya wanda shi ma ya kai 30, saƙonni kuwa sun yi 20. Bata ko duba ba ta yi delete all, ta watsa layukan a blacklist. Kiran Na'ima ta gani har huɗu, ta yi kamar ta share, sai kuma ta ga rashin dacewar hakan. Yau gaba ɗaya ba su ji juna ba, za ta yi tunanin ko ba lafiya lau ba. Haka ne ya sa ta kiranta, ɗagawa ta yi cikin muryar kuka ta ce, "Ina ta kiran wayar ki kin ƙi ɗagawa bestie, kin san kuma ba na samun nutsuwa idan ban ji ki ba, har na fara tunanin ko wani abin ne ya same ki. Na kira ki sosai da wayar sweet ma baki ɗagawa, I hope fine dai." Ajiyar zuciya ta yi ta ce, "Ban ji daɗi ba ne bestie, kaina ke ciwo sosai, amma na sha magani na samu relief, ina fatan kina lafiya, ina unborn ɗina?" Dariya ta ce, "Waye ya ce miki ina da ciki? Wallahi ba ni da komai, yanzu ma period nake. In faɗa miki, jiya ma sai da muka yi faɗa da sweet. Wai sai na bashi nutsuwa, wai ashe akwai yanda ake wa namiji ya samu nutsuwa ko ana halin haila." Dariya Rafi'a ta ce, "Matsala ce da ke babba bestie. Ina littafin da na zauna na rubuta na baki? Har fa buga miki shi ne, saboda kin san rubutunmu na likitoci ba kowa yake ganewa ba. Idan kika duba book ɗin za ki samu komai, har addu'o'in da za ki samu ɗaukaka da soyayyar mijinki na baki.
Sannan ki cire ganda, bestie, ki tallafi mijinki. Namiji da kike ganin sa ba shi da tabbas. Don Allah kada ki bani kunya, wallahi a shirye nake na baki taimako ta kowane ɓangare, in dai akan mijinki ne. Ina so kuma ina burin ki zama tauraruwa a gurin mijinki. Taɓa baki Na'ima ta yi ta ce, "Ke ni fa duk dare faɗa muke yi da shi, ba na son nacinsa, shi yasa nake so ki zo, kin ki zuwa. Wallahi idan ya fara baya gajiya, a dare sai yayi so biyu." Katse ta tai da cewa, "Shit bestie, ba na son ji, don Allah, haramun ne, sirrinki ne ke da shi. Ki daina faɗa mun, mijinki naki ne ke kaɗai. Ki yi masa komai babu komai. Bestie, you are educated. Me yasa kike abu kamar tashin ƙauye? Duk wani farin ciki fa yana tare da aure, duk da cewa aure ba daɗi gare shi ba. Tsanani ne, kuma kin san dama ita aljanna samunta ba abu ne mai sauƙi ba. Ashe kuwa hanyar samunta ba za ta zama mai daɗi da sauƙi ba. Please ki cire ganda bestie, don Allah ki tarairayi mijinki, kin ji?" Numfashi Na'ima ta sauke ta ce, "Ni fa na rasa me yasa, wallahi ba na son wahala. Kin san ban saba ba, shi ya cika tsirfa, wai ba zai ci abincin kuku ba sai dai na yi masa, kuma idan na ya ce yaji ko ya ce magi ya yi yawa. Shi komai ba a yi masa gwaninta, ga izza da isa kamar wani sarki. Bestie, Jafar fa ina ga kamar ma ya fi Muhammad Wakil izza." Murmushi ta yi ta ce, "Haka za ki yi haƙuri, baki bi shi inda za ku daidaita ba ne. Komai yake so baki, ba kya ɗauke buƙatarsa a bed, baki kashe masa yunwar cikinsa ba, baki zama ku yi hira da shi. Kina fama da waya, ina gani fa 24 hours datar ki a buɗe, kina online, da an yi miki magana ki amsa. Why Na'ima, why da ba za ki raba lokacin ki ba? Ki ba wa mijinki kaso mafi rinjaye. Ni'ima, namiji zuciyar jariri gare shi, wanda yake tattalinsa yake kula da shi, da shi yake sabawa, da shi yake tashi. Ki ba a sannu ki fahimci mijinki, ki haƙura da chat matuƙar kina tare da shi. Sannan ki fahimci ɗanɗanon mijinki, ki daina cika masa magi da yaji a abinci, kin ji tawa?" Jinjina kai Na'ima ta ce, "Na gode bestie, ba komai zan iya ba, amma zan yi ƙoƙari. Kin san mazan ne sai a hankali. Jafar ko kallo idan ba buƙatarsa ce ta tashi ba ban ishe shi ba. Yanzu ma yake tambaya ta wai dama kin iya ashar, shine na ce masa ni dai ban taɓa ji ba. Don ko wani yayi nasiha kike yi masa, ya kuma ce min amma ke masifaffiya ce. Na ce sanyinki ya fi na ruwan freezer, ko lokacin yarinta ni nake tare miki faɗa. Ke magana ma bata dame ki ba, don wani lokacin idan na dame ki da surutu har kuka kike yi. Hawayenki ya fi komai arha, shine ya ce yana son mace mai saurin kuka, na ce to ai kuwa ke sannu ma kuka take saki." Haushi ne ya cika Rafi'a ta ce, "Ke wai baki da hankali ne kike yaban mace a gaban mijinki?" Dariya Na'ima ta yi ta ce, "Haba, ai mace kika ce, ke kuwa jini ɗaya nake jin mu, na san ma ba zai ji komai ba, ya san ni da ke abu ɗaya ne. Balle wannan ɗan girman kan, idan fa ya tambaye ni na bashi amsa, sai ya taɓa baki ya ce me yasa ban zama kamar ke ba, sai na ce ban sani ba, kawai sai ya ce Allah ya kyauta, ya ci gaba da danna system ɗinsa." Murmushin takaici ta yi ta ce, "Okay, ki daina koyi sura, ki daina yabo a gaban mijinki. Ki ringa yaban kanki, kin san zuciya tsoka ce ba ta da ƙashi. Kin ji bestie na, ki kiyaye harshenki don Allah, ni zan kwanta, ki je ki shirya ki ɗauki littafin nan, zaki samu yadda zaki da shi a daren nan. Ajiye wayar ta tana mamakin hali irin na aminiyar tata. Dole aiki ya same ta, za ta yi ƙoƙari ko da bata je inda take ba, take ba ta gudunmawa, domin da alamu da gaske tana buƙatar kulawa. So take yi dole ta ƙarfi kamar yadda ummanta take juya gidansu, ita ma sai ta juya gidanta, wanda samun haka da alamun zai wahala. Wata baƙuwar namba ta ga an kira ta da ita, ko kusa ko alama ba ta yi tunanin komai ba ta ɗaga. Jin ajiyar zuciya ya sa ta kasa kunne domin sauraron jin dawa take magana. A sanye cikin muryarsa mai cike da kwarjini da kasaita ya ce, "Bestie, me ribarki don kin yi blocking mijinki? Kina jin na dame ki ne? Ashe dai duk halin ku ɗaya ne da ƙawarki." Wani dogon tsaki ta ja ta kashe wayarta, ya kira ya fi so 10 ta ƙi ɗagawa. Ƙarshe ma ta kashe ta don da gaske ta fahimci akwai alamun taɓuwar ƙwaƙwalwa ga mijin aminiyar tata. Washe gari ta fice da wuri daga hostel ɗin ta nufi venue ɗinsu. Ta zauna tana nazarin wani littafi biology. Ta ji an tsaya a kanta, bata ɗago ba da farko saboda tunaninta Nina ce. Ɗan ɗago idon da ta yi a cikin farin gilas ɗin da ke sanye a idon nata. Ganin takalmi sau ciki ya sa ta ɗagowa, tunaninta Tahir ne abokin karatunta da yake nacin sonta. Annurin fuskarta ne ya ɗauke ganin JM ne tsaye sanye yake da alkyabba irin tasu ta sarakai. Hannunsa zure cikin aljihun alkyabbar, sai baza ƙamshin wani tsadaddan turare yake mai kwantar da hankali. Fuskarsa ɗauke da murmushin da ya fito da siririyar wushiryarsa. Sake tsuke fuska ta yi ta fara tattare kayan karatunta za ta fice. Ya ɗora ƙafarsa ya tare hanyar tare da cewa, Bestie, kin tashi lafiya? Rafi'a akwai daradaran idanu, haka yasa harara ba ta mata wuya. Ai kuwa ta jefe shi da wata zazzafa da ta sa zuciyarsa harbawa. Ya yi ƙasa da idonsa tare da zama, zara gilashin idonsa ya ce, "Zauna mu yi magana don Allah, me kike jin tsoro ne? Ni dai na san babu macen da ta isa ta ce ba ta suna, saboda duk inda namiji yake na kai. Please ki tsaya mu fahimci juna Rafi'a. Mu yi auren ƙauna, kada wani ƙaramin dalili ya sa ki bijirewa hukuncin Ubangiji. To wai ma ni me laifina ne da har kika ɗaga hannu kika mare ni? Kin san jiya marin nan ya hana ni bacci." Dafa kuncin sa yayi a karo na biyu da ta ɗauke shi da mari, ya daɗe dafa da kuncinsa. Yana bin hall ɗin da kallo, ya sauke wata gwauruwar ajiyar zuciya, ganin daga shi sai ita a hall ɗin. Ta sake mai da hankalinta a tattara kayanta, kawai ta ji an riƙo waist ɗinta ta baya. Ya ɗora hannunsa a saitin ass ɗinta duka biyu, ya miƙe lokaci ɗaya ta yi mutuwar tsaye, ya haɗa gabansa da bayanta. Ƙirjinsa yana gogar bayanta, ya matse ta tare da ɗora kansa saman nata. Ya ja fasali tare da sakin wata ƙaƙƙarfa ajiyar zuciya, sai lokacin ta samu damar dawowa natsuwarta. Ta sanya hannunta domin ɓamɓare nasa, amma sai ya ƙara matse ta. Ya janyo hannunsa sama daidai tushen ƙirjinta, ya kama sosai ya riƙe, yanda ya san duk ƙarfinta ba za ta iya motsi ba saboda wata matsananciyar kasala da ya saka mata ta bazata. Ya buɗe bakinsa, muryarsa na shaking, ya ce, "Ko kashe ni zaki, ba zan fasa cewa ina son ki ba Rafi'a. I really love you. Wallahi tallahi ko zan mutu sai na aure ki." Yanayin da take ji yasa ta kasa ko ɗaga hannunta, sai ta fasa da zuciyarta take. Ɗumin hawayenta da ya ji a hannunsa ya sa shi juyo ta, ganin yadda ta rintse idonta, zarazaran eyelashes ɗinta suka sauka kan beauty face ɗinta da hawaye yake wankewa, ya sa shi cika ta da sauƙi. Bai san sanda ya kai bakinsa ya fara tanɗe hawayen ba. Kawai sai shi ma ya ji zuciyarsa ta karye, da ƙyar ya daure ya haɗe nasa hawayen, yana jin bugun zuciyarsa na ƙaruwa. Tunda yake bai taɓa ganin masifa irin wannan ba, shekara da shekaru ana so ya nuna wacce yake so ya kasa. Lokacin da Allah ya nuna masa abin da ya daɗe yana nema, kuma sai abin ya zo musu a baibai, tabbas akwai sarƙaƙiya cikin lamarin. Shi dai duk juyin duniya da za ta yi ba zai janye ƙudurinsa ba, saboda ya san hakan shine kawai zai dawwamar da zuciyarsa cikin fayyacaccen farin ciki. Janyewa ta yi da ƙyar daga jikinsa, ta durƙusa a ƙasa, ta kama ƙafarsa cikin kuka ta ce, "Don Allahu huwar Rahman, Jafar Wakil, ka daina bibiyata, ka janye wannan mugun nufin naka a kaina. Wallahi ka ɗauko hanyar ruguza min rayuwata ne, please Jafar, na yi maka alkawarin ko wani lapses ke da bestie na, wallahi da ƙarfin buwayar Ubangiji za ta gyara, ni dai ka rabu da ni. Allah matuƙar a ce babu wani namiji bayan kai da ya saura a duniya, to zan aminta na gama rayuwata babu aure." Murmushi yayi ya durƙusa, "Ni kuma ko duk duniya mata ne, yanzu ke kaɗai nake muradi matsayin mata. Wallahi tallahi matuƙar baki amsa min buƙatata ba, to kuwa za ki yi wa bestie ɗinki asarar igiyar aurenta." Masu sauraro, za mu tsaya a nan, sai ku tare mu a shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Sunana Awwal Asa, mawallafiyar wannan labarin ita ce Fauziya Tasi Umar, Umma Hairan ko ku ce mata Shalele. Ku ci gaba da yi mana subscribe tare da taɓa alamar ƙararrawa. Wannan shi yake ba mu ƙwarin gwiwar kawo muku labaran da muke kawo muku kan lokaci. Mun gode.